Ce daga cikin su akwai waɗanda muka shafe su a ban ƙasa irin Karuna. Ka san shi ya fara kullawa Annabi Musa sharri. Yayi ya hana mutane su imani da Annabi Musa suka ki. Yace to ba za a ƙyale shi haka ba. Yazo ya samu Annabi Musa, ya samu wata mata mai ciki, ya ce zai biya ta da rahim ma'adud. Kawai sai Annabi Musa na tsake wazi ta zo ta ce shi ya mata ciki. Kuma wannan waƙiya ta faru sati guda da hallaka Fir'auna. Ta zo da cikin ta tsu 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 gaba Annabi Musa yana wazi. Ta ce sai ka san yadda za ka yi da ni. Ya ce na me? Ta ce cikin da kamun. Ya ce ni? Ta ce, ya ce ki ji tsoron Allah. Ta ce kai kai. Ki yadda ni manzon Allah ne. Ta ce kai kai. Ya ce to ki ji tsoron ubangijin da ya hallaka oga last week. Ta ce wallahi ba kai ba ne. Ta ga bala'i. Annabi Musa ce bar inda kike, dawo nan gurin. Ta canza wuri. Ya ce duk wanda ya imani da Allah ya ni manzon Allah ne, yadda Allah ne ya hallaka Fir'auna last week, ya canza wuri. Wala duka haka aka dinga hijira. To wa man yudlilillahu arama fa ma lahu min had. In Allah ya ce batacce ne kai, to ba wanda zai shirye da kai. Sai ga Karuna da shi da yan shan miya, yan sai kayi, yan fada. Karshe ya aka yi alaran ma fa khasafna bihi, muka shafe Karuna a ban kasa. Waɗanda suka imani da Annabi Musa suka ce to ya roki Allah ya shafe shi dan ya gaje gidansa. Sai Allah ya ce me? Wa bidarihi lar. Gidan da ya gina ma shi ya fara gina WTC a duniya, World Trade Center. Karuna shi da the first person, turancin yayi, shi ya fara gina Pentagon a duniya. Allah ce wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu wa ma kana min dunillahi kubaban Allah wa ma kana min al-muntasirina. To Allah yana da wannan ikon, fa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man agraqna. A cikin sako da muka nutsar da su a ruwa irin su ga Fir'auna. Sai Allah ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su ne suka kasance suna zaluntar kawunan su. Yan uwa, hadisi ya inganta daga farin jaka da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ke fita sallah lokacin sanyi ladansa daban ne. Kai alwala ma lokacin sanyi ladanta daban ne. Saboda haka a zauna a natsu. Farashin alwala yanzu ya canza a wurin Allah lokacin sanyi miki. Je ka karanta wancan hadisin na Abdullahi dan Mas'udin, annabi ya ce salasun muhlikatun wa salasun munjiyatun wa salasun kaffaratun wa salasun darajatun. Sakatare ya tsaya, sai mu tsaya a nan saboda da'a. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah taimaki babban goro.